Ana gab da fara siye da sayarwa da Pi, sai dai kash, na riga da na kulle Pi ɗin nawa tsawon wani lokaci. Yaya za a yi kenan? Sakamakon ba zan iya jiran lokaci da kwanakin lockup ɗin nawa za su ƙare ba har na fara amfani da shi. Assalamu alaikum Pioneers, kasancewar mun samu tambayoyi makamancin waɗannan da dama daga wajen 'yan uwa Pioneers, don haka wannan bidiyon ya ƙunshi abubuwa kamar: na farko, shin wanda ya riga da ya saita lockup ɗinsa zai iya rage saitin lockup ɗin? Sai na biyu, yaushe ne Pioneers za su iya rage saitin lockup ɗinsu? Abu na uku kuma da za mu yi magana a cikin bidiyon shine, shin idan ya tabbata cewa mutum ba zai iya rage saitin lockup ɗinsa ba, to menene mafita, menene abin yi a karo na biyu? Game da amsar tambaya na farko shine, duk wanda ya riga da ya yi committed, ma'ana ya yi alwashin cewa ya yarda ya kulle Pi ɗin shi, shin tsawon sati 2 ne ko wata 6 ko shekara ko kuma shekara 3, to ku sani duk wanda ya riga da ya yi wannan lockup ɗin nasa, bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Mutum ba zai iya zuwa ya rage daga baya ba, sai dai ya ƙara. Sai dai ku kwantar da hankulanku, idan aka ce mutum ba zai iya rage lockup ɗinsa ba, ba wai ana nufin har abada ba ne ba zai iya ragewa ba, ko kuma a ce har sai wannan kwanakin ko shekarun da ya ɗibar wa lockup ɗin sun ƙare sannan a ce mutum zai iya ragewa. A'a, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi shine abu na biyu da za mu magana a kansa, ma'ana yaushe ne pioneers za su iya rage saitin lockup ɗinsu? To, amsa a nan shine pioneers za su iya rage saitin lockup ɗinsu ne da zarar mutum an tura masa KYC kuma ya kammala KYC ɗin kuma ya yi migration zuwa mainnet. To daga lokacin da mutum ya kammala migration ɗinsa zuwa mainnet ne, to a lokacin ne za ku iya zuwa wajen lockup ɗinku ku rage shi. Me yasa hakan zai kasance? Shine sakamakon duk lockup ɗin dama da muka saita zai kulle mana Pi coins ɗin da suke transferable balance ɗinmu ne kaɗai, ba wai duka Pi coins ɗinmu da muka yi mining da kuma wanda za mu yi a nan gaba ba. A'a, zai kulle wasu Pi ne wanda suke ƙarƙashin transferable balance. Idan muka shigo mainnet ɗinmu ɓangaren balance dashboard, za mu lura kamar an kasa Pi coin ɗinmu ne gida guda uku. Na farko unverified, sai kuma transferable balance, sai kuma migrated to mainnet. To abin duba a nan shine wannan unverified balance ɗin yanzu zaman kansu suke, ma'ana duk wani abu da za mu yi na lockup babu ruwan waɗannan unverified balance ɗin. Kenan lockup ɗin da muka yi a yanzu ba zai shafe su ba har sai sun tsallako daga unverified balance sun dawo transferable balance to mainnet. Sannan sai sun dawo, sannan lockup ɗin da muka yi zai aiki a kansu. Bugu da ƙari kuma, duk wanda ya lockup ɗinsa na shekara 3 ne, na shekara 2, shekara 1, mu ƙara tuna da cewa lockup ɗin da muka yanzu gaba ɗaya za su yi aiki ne a cikin coins ɗin da suke cikin wannan gidan na transferable balance. Kenan babu ruwan coins ɗin da suke cikin unverified balance a ɓangaren lockup ɗinmu. To, ya za kuma mu samu damar gyara lockup ɗinmu? In dai har waɗannan wanda suke cikin transferable balance suna ci gaba da zama a ciki, to lockup ɗin zai ci gaba da aiki ne. Wanda suke gangarowa daga cikin unverified suna dawowa transferable balance za su ƙara shiga kan tsarin lockup ɗin da muka yi a kansu. Da kuma wanda suke towa daga can wanda muke sabon mining suke ƙara shigowa nan, su ma da sun shiga ciki za su ƙara zama a kan tsarin lockup ɗin da muka yi na shekara 3 a kansu. To yaushe ne kuma za mu iya gyara lockup ɗinmu? Ba za mu iya gyara ba har sai waɗannan wanda suke cikin transferable balance sun taho sun dawo nan migrated to mainnet. Idan har suka gangaro daga cikin transferable suka dawo migrated to mainnet, to sun tafi da tsarin lockup ɗin da muka yi a kansu. Idan mun yi lockup na shekara 3, to sun ɗauki wannan tsarin a kansu sun tafi da shi mainnet. Kenan yanzu sai tsarin lockup ɗinmu ya ruguje, muna da damar da za mu sake sabo. To a inda za mu sake sabon shine daga zarar Pi coins ɗinmu sun shigo nan migrated to mainnet. A lokacin ne za mu koma ɓangaren lockup mu je mu rage saitin lockup ɗinmu. Kafin mutum ya iya kawo Pi coins ɗinsa zuwa wannan gidan na migrated to mainnet, dole sai ka yi KYC, ka kammala, an yi approve ɗin ka yi migration na Pi ɗinka. To da sun tsurgo wannan gidan na migration sun taho da wannan tsarin na lockup da muka yi na shekara 3. In kuka dawo ɓangaren transferable, wannan gidan kenan, a lokacin kuma za ku lura za ku ga ya dawo 0 0. Daga ranar da kuka migration kuma za su ci gaba da ƙaruwa, daga zero suna ƙaruwa suna sama. To duk Pi ɗin da suka sake shigowa cikin gidan transferable balance, to a lokacin babu wani abu a kansu na tsarin lockup. Sannan idan har muka sake waɗanda muka ƙara tarawa ɓangaren transferable balance, Ya zamana sun taru, sai suka ƙara dawowa ɓangaren migrated, wannan ɓangaren kenan. To wannan tahowar da muka, idan har muka bar suka taho da kansu ba tare da mun je mun rage lockup ɗinmu ba, to shigar da suka su kuma mainnet za su tafi ne akan tsarin lockup ɗin da muka yi, tsohon lockup na wancan migration da muka yi a karan farko. Wanda idan mun yi migration a karan farko sun tafi a tsarin lockup na shekara 3, to sababbin ma da suka sake shiga mainnet su ma za su jone su tafi da su akan wannan tsarin na shekara 3. To don haka abin da dai zamu shine, daga zarar mun KYC, mun yi migration, kai tsaye kawai mu dawo wajen lockup ɗinmu mu rage shi, mai da shi 25% sati 2. Sannan wani abu mai muhimmanci da zamu fahimta shine, mu sani duk wanda ya migration a karan farko, za ku ga ai sai da ka je da kanka ɓangaren migration mataki na bakwai, ka je ka sanya passphrase ɗinka, ka danna migration da kanka, sannan suka taho mainnet. Ku sani cewa duk wanda ya migration ɗin a karan farko, ka riga ka gama danna migration da kanka. Duk wani migration da Pi za su gangaro ne da karan kansu su dira a wallet. Kawai sai dai ku shiga wallet ku ga Pi ɗinku sun ƙaru da kansu, automatically na'ura za ta rinka ɗiba tana kai su, tana ɗiba tana kai su. To abin tambaya kuma abin rashin sani shine, yaushe ne automatic migration zai fara? Yaushe ne waɗanda kuka yi migration zuwa mainnet za a ƙara ba ku dama a karo na biyu Pi ɗinku ya ƙara tafiya mainnet? Shine har yanzu ba a san masaniyar ranar ba. Don haka a taƙaice dai, ga amsar tambaya ta biyu na cewa yaushe ne Pioneer zai iya rage lockup ɗinsa, a taƙaice amsa ita ce Pioneer ba zai iya rage lockup ɗinsa ba har sai ya yi migration zuwa mainnet. Yanzu duk wanda suka yi migration zuwa mainnet, kuna zuwa yanzu wajen setting lockup ɗinku, kuna rage shi, kuka danna, za ku ga ya ragu. Wannan shine dai a taƙaice. To sai amsa tambaya ta ƙarshe shine, shin idan ya tabbata cewa mutum ba zai iya rage saitin lockup ɗinsa ba, to menene mafita, me abin yi? Ma'ana menene plan B? Kusan dai tabbatarwa ya riga da ya tabbata a gare ku tun da kun ji cewa duk wanda ya lockup ɗinsa ba zai iya rage shi ba. Sannan kuma daga cikin mafita, abubuwan da zai baya wuce abu biyu ko uku. Na farko, kusan mafita ɗaya ta bayyana a gare ku, shine mutum ya samu dama ya migration. Idan har ka riga kai migration, waɗannan wanda ka riga ka kulle ɗin suka riga suka tafi mainnet, to wanda zaka tara daga baya su kuma sai ka je kai lockup ɗin da zaka yi musu na kwanaki kaɗan, wanda da an fara automatic migration da sun tafi mainnet, sati 2 kacal za su yi, a lokacin zaka iya amfana da su. Sai abu na biyu kuma daga cikin mafita baya wuce ka samu wanda ka aminta da amincin sai aminta da kai, ku yarjejeniyar ya ranta maka Pi coins, ya tura a wallet ɗinka cewa ga abin da ya faru gare ka, kayi lockup na shekara 3 ko na shekara 1, ya taimaka ya ara ma Pi coins kaza. Idan lockup ɗinka na shekara 3 yayi, za ka biya shi da adadin Pi ɗin da ka ranta. Wannan shi ma zai iya zama mafita. Duk da Pi Core sun hane mu da sai da Pi, to baka da mafita, za ka iya zuwa ka same shi a yanzun da ake siye shi da ƙananan farashi a arha, ka je ka siya, ka yi amfani da shi, ka ajiye a wallet ɗinka. In kasuwa in an saki utilities a Pi Browser, ka je ka yi amfani da shi kafin ta kai lokacin da su ma waɗanda suke sakin Pi ɗin a banza a wofi za su fahimci abin da yake hannunsu, ya zama na kai kuma, ko na ce mu kuma, siyansa zai zama gagarumin aiki a gare mu. Ina muku fatan alkhairi da kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.